Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan ne kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, idan ba ku manta ba, a satin da ta gabata mun kawo muku korafe-korafen direbobin manyan mota akan hukumar Castelia na jihar Kaduna, inda suka koka game da yadda hukumar Castelia ɗin ke yawan takura musu akan musamman akan hanyarsu na shiga Kaduna, da kuma irin korafin da suka yi na barazana da suke samu ga yawan cinkoso. To shirin Gari Ya Waye ya ƙara garzayawa domin jin ta bakin masu ruwa da tsaki akan harkar tuƙin manyan motoci. Shi dai Malam Mu'azu Muhammad Abubakar, maji daɗin Rumawa, sannan tafidan gundumar Afaka, ɗaya ne daga cikin wanda ya kwashe shekaru 40 yana harkan tuƙin tirela da kuma siyan motoci yana ba direbobin tirela ɗin. Ya mana ƙarin bayani da kuma tsokaci irin tasa game da halin da direbobin nasu ke ciki. Ga dai da zantawa tamu da shi ta kasance.
To, na farko dai ni transporter ne, kusa da shekara 40 yana wannan aiki na transportation. Amma dambarwa irin wayannan mu ba mu taba gani ba sai a yanzu a nan jihar. Me yake faruwa a jihar Kaduna? In ka duba ka gani, da lokacin da aka samu matsala da VIO, aka gwamnati ta fito da irin wannan hanya kyakkyawan, muna tunanin kyakkyawan hanya ce ta canza wayannan azzalumai daga canza mutane zuwa mutane na kirki. Sai kuma aka wayi gari cewa to gara ma baya da yanzu, gara VIO da wayannan. Me dalili na a nan gurin shine VIO takardu zai tambaye ka, kuma zai baka takardun na cikakku, kuma sai bayan shekara ɗaya za ka je ka sabunta su. So idan ka samu matsala kuma da VIO, za a je ne akan maganar takarda, a maganar tara ko wulakanci babu. Amma su wayannan yanzu Castelia, gaskiya tsakanin Allah muna fuskantar matsaloli da su da yawa akan abu kalilan wanda bai taka karya karya, wanda ma misali ya kamata a ce jan kunne na ɗaya, jan kunne na biyu, ko kuma jan kunne na uku. Amma su an take globe na naira 20, dan trafficator haka wanda bai yi, sai ka ga sun kama mota kan wannan, sai ka je ka biya 70,000, 100,000, 30,000, yadda suka ga dama suke yanke hukunci. So kaga wannan ba karamar barazana ba ce da matsala ga aikin mu da muke ciki yanzu. Kuma sanin ka ne, sanin kowa ne, a Najeriya muna cikin matsaloli guda biyu. Matsaloli na insecurity akwai shi, matsala na dabarcewa hanya, road network, ba a magana a kansu. Mota ta ɗauko ton 30, ko yanzu aka kero ta daga kowace duniya, ta ɗauko ton 30 biyu hanya daga Lagos ta zo nan Kaduna ko ta wuce Kano ko Maiduguri, kai ka san kanka hakika wannan ramin take faɗa da sauran abubuwa da ake tafiya, dole za a samu matsaloli na gyara. Ba zai taɓa zama kashi 100% ba na aikin mota. To amma mi akwai abin da zaka gani in ba wai wani ya kai matsala cikakkiya ba, kai da direba za ka ja mishi kunne in ganganci ne, in kuma abin da to wane ka siya ka sa kamin ma ka bar nan. Wannan duk yana ana yi a cikin abin. Abin da ke hana direbobin shiga gari shine guda ɗaya, kuma su je su faɗa ma abin da ya fi wannan fitina. Na farko shine gudun shigowa a wannan kasti. An ba su time lokacin da aka ba za ka ce Federal Road, gwamnati, hanyar gwamnati bypass, ko da wani lokaci za ka iya shiga ka wuce, ba wata matsala. To sai ga sun zo sun karya dokar gwamnati, kuma suna aiki akan matsayin gwamnati ta san wannan magana. Kamar yadda muka bayani, duk inda aka ce mota ba za ta shiga mai trailer cikin gari ne, babu magana wajen gari. To sai gashi kuma su yanzu sun hana mutane direbobin shigowa. Da duk mutumin da ya ɗauko kaya daga Lagos 10 ton, ya sha mai, ya sallami direba, ya bi hanyoyi irin na ma'aikata ake fama da su, ya zo nan, ka gama inda zai tsira da 100,000 ko 100,000 da wani abu da zai ɗauka ya baka Castelia, kuma ba kan wani makwakwaran laifi ba, kuma gaskiya ba. To kaga wannan shine illa. Kuma yin haka da rashin shigowar nasu shi ke sa kake ganin dogon layi a wajen gari, kuma a zo a faɗa musu da dare, ko a sace kaya, ko a kakashe su, ko a kama su a shiga daji, kuma ka biya miliyan 30 ko miliyan 20 akan direba guda ɗaya. To kaga an kauce ma wata, an faɗa ma wata. So ni shawarar da nake gani a nan gaskiya ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan ta duba ta ga me in orientation ne ba ba su mai kyau ba, ya kamata a ba su training su san me ake nufi. In kuma gaban kansu suke yi, gwamnati ya bincike ta shiga ta ga me ta gyara musu zama a zauna lafiya.
Shi kuma Comrade Nuhu Intelligent tsohon shugaban direbobin tanka ne, inda shi ma ya yi irin nasa korafin game da hali da barazanan da 'yan uwansa direbobi ke ciki.
Idan dai har shugaban kasa zai ce an buɗe hanyoyin nan tun daga Lagos har zuwa Maiduguri, tun daga Port Harcourt har zuwa Sokoto, to ai wani gwamna ya ware kansa ya ce a jiharsa lokaci kaza ba za a shiga ba, wannan gaskiya akwai rashin biyayya a ciki. Duk daga inda manyan motocin suka taso za su nufi ko ina, sai sun zo nan Kaduna ne kuma za a tare su a ce sai yamma su shiga su wuce. Kuma wasu motocin nan yawanci masu wuciya ne ma zuwa garin Kaduna, tunda ba cikin gari za su bi, bypass za su bi. Wayanda suka shiga cikin gari su ne in sun sa doka wannan kayan jihar sa ne, to kuma zai kawo ci baya ga tattalin arzikin jihar nashi ma, domin idan ka lura yanzu wani abu ne wanda bai zama mai tsada ba. So muna fatan gaskiya za a duba wani al'amari domin al'umma su samu sauƙi, direbobi su samu sauƙi. Direbobin nan bauta suke yi kamar bautar Allah.
Domin duk abin da suka ɗauko su riƙe shi amana ne. Ga kuma tsayuwan da ake a daji zai ba ma wayannan 'yan ta'addancin wani dama za su iya zuwa su ko su sa motoci wuta. Ya faru a kusa da Maiduguri an gani, ko su sa motoci wuta don su ga sun saci jama'a an ba su kuɗi, domin yanzu jama'an har ma tinkiya ta fi daraja fiye da mutum. To ya kamata ya duba wannan al'amura gaskiya, shi ma wani ƙarin ƙoƙari ne wajen jawo tsaro a jiharsa da kuma kan hanya Abuja.
To daga ƙarshe sai muka ji ta bakin ɗaya daga cikin mai magana da yawun hukumar KASTLEA na jihar Kaduna game da wannan ƙorafin direbobin manyan mota ke musu.
Sunana CM Jamila Ilyasu. To, alakan da ke tsakanin su KASTLEA da masu manyan motoci shine gwamnatin jihar Kaduna ta sa doka akan ba a so a ga manyan motoci a cikin gari ta daidai lokaci daga ƙarfe kamar 6 na safe zuwa 6 na yamma. To, dalili shine idan manyan motoci suna shigowa gari a wannan lokacin da na faɗa, suna causing cunkoso a hanya. To, domin a rage wannan cunkoso a hanya shi yasa aka ce ba a so a gansu a cikin gari a wayannan lokaci, 6 na safe zuwa 6 na yamma. To, idan kun ga haka, ma'ana shine an ketara doka. To, idan aka ketara doka, dole akwai fine da su gwamnati suka sa da wannan masu manyan motoci za su biya idan suka ketara dokan.
Me ya sha kuna ku tsarin ya fita da sauran tsarika a jihohin Najeriya? Da yawa daga cikin direbobin motocin nan suna yin koken cewa sukan kewaye kowane jiha a Najeriya, amma sai sun zo shiga jihar Kaduna ake hana su shiga. Me ya kawo wannan?
To, ni dai abin da kawai zan faɗa shine gwamnati ne suka sa doka, mu hukumar KASTLEA mu muna bin wannan dokan da suna nan a kasa da aka ce mu enforcing, namu aikin kenan.
To da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su kawo ƙarshen wannan matsalar. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye.